Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana, barka da shigowa YouTube channel na Bin Harun Autofix, channel da ke zaƙulo maka abubuwan da suka shafi mota da kuma hanyoyin da za a bi gurin gyara su. A yau zan taɓo mana wani ɓangare ne da ya fi mana ciwo, ko in ce ɗaya daga cikin ɓangarorin da suka fi mana ciwo akan matsalar mota, shine matsalar shan mai. Za na binciko muku wasu daga cikin abubuwan da idan suka samu matsala a mota suke sa mota shan mai, shan man kuma ya wuce ƙima. Za na lissafo muku kaɗan daga ciki. Ko kuma dai a taƙaice, a wannan bidiyon za na yi muku bayanin akan wasu sensor-sensor da idan suka samu matsala suke sa mota ta sha mai. Idan kuka biyo ni a hankali kuma za ku ji wa'annan sensor ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Akwai wasu sensor-sensor da suke da alaƙa da shan mai a mota, waɗanda su ne suke kula da yanayin yanda mai yake ƙonewa, ko in ce yanayin yanda makamashi yake faruwa a cikin injin. Misali, yanda iska da petrol suke haɗuwa su ƙone a cikin injin. Akwai sensor-sensor da suke taimakawa wajen kula da wa'annan, wanda sanadiyyar aiki da suke yi lafiya lau shine yake taimakawa mota kada ta sha mai. Idan kuma ba sa aiki da kyau, shine zai sa mota ta sha mai sosai. Wa'annan sensor-sensor ɗin suna aiki ne tare da brain box. Su ne suke ɗaukan duk wani information su kai ma brain box. Za na lissafo muku sensor ɗaya bayan ɗaya a nan insha Allah. Sensor na farko, muna da sensor wanda muke ce ma MAP sensor, ko kuma a ce airflow meter, kamar yadda wasu suka fi sanin wannan sensor da. Wannan sensor yana auna adadin iskan da injin ke shaƙa ne. Idan baya aiki daidai, yana iya sa tsarin wuta ya yi ƙoƙarin sarrafa iskan da bata dace ba, wanda zai sa mota ta sha mai da yawa. Abin da nake nufi a nan shine, idan wannan sensor baya aiki da kyau, yana kai wrong information zuwa ma brain box akan cewa motan iskan da yake shigowa bai isa ba ko kuma iskan ya yi yawa. Sanadiyan hakan, miscalculation da yake yi zai sa mota ta sha mai da yawa sama yadda take sha. Idan wannan sensor ya samu matsala, yana sa mota ta sha mai sosai fiye da ƙima. Sai sensor na biyu, uwa uba kenan, oxygen sensor. Shi wannan shi kuma shi ne yake ƙirga adadin iska da fetur da ya ƙone daga jikin injin idan zai fita. Shi ne ke sanar da brain box saƙon yaya iskan da ya fita yake, daidai yake, ya kai yanda ake buƙata ko bai kai ba. Idan ya samu matsala, yana aika ma brain box da saƙon cewa iskan da yake fita fa bai yi daidai ba. Sanadiyar hakan zai sa mota ta ringa sake mai da yawa. Zo ki ɗauka yarinyar nan. Bilkisu, zo ga ta, ba za ta iya zama wuri ɗaya ba. Ɗauka ta. Idan oxygen sensor ya samu matsala a jikin mota, yana sa mota ta sha mai fiye da kima. Kuma shi wannan oxygen sensor da muke magana, muna akan magana ne akan oxygen sensor na farko, wanda da iska ya fita daga jikin injin shine yake fara tararwa kafin ya kai ga catalyst converter. Da yake idan an yi magana oxygen sensor, mutane da yawa sukan buga lissafi ne da oxygen sensor gaba ɗaya wanda yake jikin salansa, wanda ba haka ba ne. Muna da oxygen sensor guda biyu idan ya kasance salansan guda ɗaya ne. Misali, idan injin four cylinder ne, injin da yake amfani da top cylinder guda ɗaya, to za a samu oxygen sensor Guda ɗaya ne. Idan kuma motar da take da me ake kira silencer guda biyu ne, idan motar da take da silencer guda biyu ne, to za a samu oxygen sensor guda huɗu ne a jikinta, ɗaya a sama, biyu a sama, biyu a ƙasa. So shi oxygen sensor idan ya samu matsala yana haifar da mummunan shan mai a jikin mota. Sannan kuma akwai wani abu da yake faruwa wani lokaci. Shi wannan dai oxygen sensor da muke gani ya fi komi saurin ɗaukan datti, kuma idan ya ɗauka datti shi ma yana sa ya dinga kai wrong information zuwa ga brain box, wanda a sanadiyar haka kuma shi ma zai sa mota ta sha mai. Shi oxygen sensor nan da muke gani yana da kyau idan kana da mota ko a duk lokacin da za a maka service, a canza maka engine oil, a kwance maka oxygen sensor ka, a wanke maka, a mayar da shi. In dai mutum zai lazumci yin wannan abun ko, to zai kasance motan ka ba za ta ringa shan mai sosai ba. Saboda shi oxygen sensor yana son duk bayan akwai adadin kilomitan da ya kamata a ce ka kai, idan ka kai wannan kilomitan ka cire oxygen sensor ka, ka bayar a wanke maka. Yana da matuƙar amfani hakan. Sai sensor na gaba da za mu yi magana a kai shine throttle position sensor, wanda ake ce ma TPS. Wani sensor ne wanda yake kasancewa a gefen bakin injector. Shine yake ɗaukan labari, ko kuma in ce yanayin yanda position na throttle yake kai ma brain box saƙon ga yanayin yanda yake, wanda sanadiyan wannan abun, ko kuma in ce sanadiyan wannan saƙon da yake aikawa, shi ma yana ɗaya cikin abin da ke kula da shan mai a mota. Amma motocinmu na zamanin yanzu ba su amfani da throttle position sensor ba. Kowace mota nake amfani da throttle position sensor ba. Wasu motocin throttle position sensor ɗinsu yana haɗe ne da jikin actuator ɗinsu, wanda muke kira da injector mount, wannan injin ɗin da yake control ɗin buɗewan throttle da kullewa ga motocin da suke amfani da electric throttle. So suna haɗe da throttle position sensor ɗinsu a jiki gaba ɗaya. Shi wannan sensor shine yake kula da yanayin zuwan mai wayan, yanayin yanda throttle ya buɗe, shi yake kai brain box saƙon ga yanayin yanda buɗewan shi yake. Idan aka samu matsala, maybe wannan sensor ɗin ya goce daga setting da yake, ko kuma ya samu matsala, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai samu mota ta dinga sa shan mai yana ƙaruwa a jikin mota. Sai sensor na gaba da za mu yi magana a kai shine coolant temperature sensor, wanda wannan abun na daɗe da yin magana a kai, ko in ce duk wa'annan abubuwan da nake magana a kansu na daɗe da yin bidiyon da ya yi magana a kansu, sai dai ina ƙara tunatarwa ne saboda mutanenmu suna buƙatar ƙara sani akan wa'annan abubuwan. Wannan coolant temperature sensor ɗin shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke taka muhimmiyar rawa a game da shan mai a mota. Wannan sensor yana tantance yanayin zafin ruwan da ke sanyaya injin ne. Idan yana da matsala zai iya aikawa da brain box saƙon da bai kamata ba, wanda sanadiyan hakan zai sa shan mai na mota ya ƙaru. Wa'annan abubuwan duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da bamu cika damuwa da su ba, ko in ce bamu cika kula da su ba a jikin mota. To wani ma motar shi ai bata amfani da thermostat, cewa ake wai thermostat idan yana a jikin mota zai sa mota ta ringa yin zafi. Alhali kuma idan babu wannan thermostat ɗin, shi wannan cold start sensor ɗin ba zai yi aiki yadda ya kamata ba, ba zai ringa reading information yadda ya kamata ya yi ba. Saboda shi injin akwai adadin zafin da yake buƙata ya kai kafin ya aika ma da brain box saƙon cewa shan man da yake aikowa ma a karon farko bayan an tada injin ya rage shi. Saboda akwai step ɗin da yake kaiwa, akwai step step da mota take kaiwa. Step ɗin farko, idan mota tana da sanyi, idan aka tada ita, brain box yana sake mai da yawa ne don ya taimaka ma injin ya yi aiki da sauri, don injin ɗin ya samu ya yi zafi yadda ya kamata. Idan injin ya kai adadin wannan zafin, idan shi wannan sensor ya ji zafin ya kai mai da yake buƙata, zai aika ma da brain box cewa to yanzu fa injin ya yi zafi yadda ya kamata, akwai buƙatan a sassauta shan mai ɗin. Sai shan man ya sassauta, ya rage, that means nozzle sai ya rage yanayin yadda ya sake da yawa, sai brain box ya sa nozzle ɗin ya sake mai ɗin kaɗan. To wasu sukan cire wannan abin da muke ce ma thermostat. Idan babu shi kuma, shi wannan sensor ɗin ba zai taɓa reading yadda ya kamata ba. So yana da kyau mutane su dinga kula da irin wa'annan abubuwan saboda suna da matuƙar muhimmanci a cikin mota. A A duk lokacin da aka cire thermostat a jikin mota, in dai mutum yana da lura, to sai ka lura cewa shan mai ɗin da motar ka yake yi ya ƙara yawa. Saboda wasu idan suka cire thermostat ɗin, suna mai da fanka na mota ya koma direct. Shi wannan fankan da aka mayar direct, shi ma fa iskan da take hura ma injin direct yana sawa shan mai na mota ya ƙaru. Ban sani ba ko kun fahimta. Sai mutum ya zurfafa bincike ne zai iya gano duka wa'annan abubuwan da nake magana a kai. Sai sensor na gaba da shi ma idan ya samu matsala a mota yana sa mota ta sha mai, shine sensor da ake ce ma MAP sensor. Shi kuma wannan abin da MAP sensor yake nufi a turance shine MAP absolute pressure. Shi wannan sensor aikin shi shine tantance iskan da ya shigo cikin manifold. Ba an ce air flow meter shi yana tantance iskan da zai shigo ba ne? To shi wannan MAP sensor yana tantance iskan da ya riga ya shigo cikin manifold ne, abinda muke ce ma injector. Shi yana tantance iskan da ya riga ya shigo cikin injector ne, ya take, me adadinta, ya yawanta yake. Ban sani ba ko mai kallo na yana fahimta abin da nake faɗi. Kai, ɗauke min yarinyar nan. Ɗauke min yarinyar nan ka mun waje da ita. Akwai abu na gaba kuma da shi kuma wannan ba kowane mota ne yake zuwa da shi ba, shine abin da ake ce ma fuel pressure sensor. Wannan yana auna misalin lamba na, yana auna yanayin mai da yake turawa ne zuwa ma injector. Aikin wannan sensor ɗin kenan. Shi kuma ana samun shi ne a motocin sababbin model na motocinmu. Shi wannan sensor idan ya lalace zai iya haifar da, zai iya kawo matsala wanda zai sa mai ya ringa zuwa da yawa zuwa ma injector, wanda sanadiyan hakan shi wannan sensor idan ya samu matsala zai iya haifar da yawan zuwan mai ko kuma ya mai ƙanƙancewan zuwan mai, don shi yana lura ne da man da fuel pump yake aika ma injector. So idan ya kasance baya aiki da kyau, zai ringa sa wani lokaci kaga mai baya zuwa yanda ya kamata, wani lokaci kuma kaga mai ya zo ma ya haura adadin da ya kamata ya zo. Shi wannan sensor idan ya samu matsala kenan. Ana samun wannan sensor wani lokaci a jikin tankin mota a wasu motocin, wani lokaci kuma ana samun shi a jikin injector na mota. Shi wannan fuel pressure sensor kenan. Idan ɗaya daga cikin waɗannan sensor da na lissafo maka ya samu matsala a jikin mota, to fa mota za ta yi sha mai. Wannan confirm ne. So yana da kyau idan motarka ta samu matsala ko kana fama da matsalan shan mai, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine ka kai motan a yi maka scanning. Wannan lokacin da muke ciki, motocinmu suna da tsari wanda idan dai motan kana da matsalar shan mai ko idan aka sa maka kwamfuta za ta iya faɗin menene ya samu matsala. Idan wannan MAP sensor ne ya samu matsala, za ta faɗa. Idan oxygen sensor ne ya samu matsala, za ta faɗa. Idan air flow meter ne ya samu matsala, shi ma za ta faɗa. Idan maybe camshaft position sensor ne baya da matsala, yake da matsala, shi ma za ta faɗa. Duk shi ma yana da ɗaya daga cikin abin da yake haifar da matsala idan mota tana da matsalan shan mai. Camshaft position sensor zai sa mota ta ringa hard starting da sauransu, saboda ba zai ringa iya reading aiki accurately ba. Suna babban abin da yake da muhimmanci idan motan kana da matsalan shan mai ko, to ka kai a sa kwamfuta a duba. Idan ya kasance wanda yake aiki da kwamfutan nan yana da experience, ya san me yake yi, idan ya auna matsalan motan nan ya ga cewa kwamfuta bata nuna meye damuwan ba, akwai wasu hanyoyi kuma da ake bi a gano meye ya sa mota take shan mai. Misali, idan aka duba aka ga cewa babu wani matsala, komi lafiya lau yake a jikin motar nan, duka sensor sensor ɗin da muka lissafo suna lafiya lau, ba su da matsala, to akwai hanyar da ake bi kuma. Ana iya duba ya yanayin yadda plugs na wannan injin ɗin suke, ko kuma idan mutum ƙwararre ne wanda ya san harkan kwamfuta, zai iya reading na live data na motar. Idan aka ce live data, ana nufin duk wani sensor da yake jikin motar za a je a baje shi a ga ya yake aiki, ya lissafin aikin shi yake, aikin yana daidai, yana aiki yadda ya kamata ko baya aiki. Idan aka duba wannan, a nan ma za a iya gano menene ya kawo shan mai a mota. Bancin nan kuma Ana iya kwance plug a duba a ga ya yanayin bakin plug ɗin suke, sun ƙone ne? Saboda ba kowace kwamfuta ne take iya faɗa maka cewa plug ɗin mota ya samu matsala ba. Idan plug ya mutu, akwai yanayin yadda plug idan ya mutu kwamfuta ba ta iya faɗin menene damuwan ba. Akwai kuma yanayin yadda idan ya mutu kwamfuta tana iya ta faɗi cewa plug ya mutu. Za ta iya sa maka random misfiring, za ta iya sa maka code na random misfiring idan mutum ya kai mutuwa kenan. Amma akwai yanayin yadda idan plug ya mutu kwamfuta ba za ta nuna maka cewa plug ya samu matsala ba, saboda shi plug baya da alaƙa da brain box, saboda shi plug aiki yake yi. In ba wanda ya iya reading na live data ba, ba zai iya gano cewa plugogin motar sun mutu ba, kamar yadda na faɗa a baya. So kamar yadda na faɗi, idan motar ka tana da matsalar shan mai, kada ka yarda a ruɗa ka a ce maka wai motan ka bata da catalyst, a sa ka je ka kashe kuɗi maƙudai. Bayan ka gama kashe wa'annan kuɗin kuma matsalan bata zo ta bari ba, daga baya kuma ka zo cikin wa'annan abubuwan da na lissafo ya kasance ɗaya daga cikin su ne yake da damuwa ya sa motar ka take shan mai. Daga baya kuma ka zo ka gani abin da bai fi 10,000 ba an sa ka kashe kusan 100,000 ko 60,000, matsalan bata warware ba. Gashi daga baya kuma an zo an yi amfani da 10,000 an warware matsalan. Wancan kuɗin da ya kamata ka yi amfani ka yi wani abu mai amfani da shi, baka yi amfani ka yi amfani ka sayi abu mai amfani da shi ba, an sa ka kashe kuɗin a banza kuma matsalan ka bata warware ba. So yana da kyau mutanen mu su fahimta su kuma su magana. Idan wannan ne farkon shigowanka cikin YouTube channel nawa, ka daure ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun information kamar irin wa'annan da nake kawowa wanda suka shafi mota. Da zarar na ɗora za ka dinga gani. Sannan kuma idan wannan bidiyon ya burge ka, ka daure ka ma 'yan uwanmu Hausawa share don su ma su gani su amfana. Naku ne Injiniya Ibrahim, wanda mafi yawancin mutane suka fi sani na da Bin Harun Autofix a social media. A nan zan dakata, zan ƙara yin bidiyo na gaba kuma wanda insha Allahu zan muku bayani akan hanyoyin da za ka bi don ka kula da shan mai a motanka. Idan na ce hanyoyin da za ka bi don ka kiyaye motanka daga kan shan mai, ya kasance ko da wani lokaci motanka ba za ta sha mai ba. Insha Allahu shine next bidiyon da zan yi in Allah ya yarda. Allah ya samu dace.